Where is Senator Madu?
Yes.
Har yanzu bai shigo ba.
Yes, he will come. Zezo. You know, he's a man of distinction. He doesn't play. I buy ours.
Onye na-ekwu okwu ya bịago.
Yes. You know, he's a man of distinction. He doesn't play, you know. And I know that very soon he's going to be here. He has never... He knows that the Eze in Council is seated. And I know that he's going to come very soon. So don't just be rest assured.
Ai kuma mutanenmu suka ce cinikin biri baya yin shi Sai ya yi.
a sama.
Kwarai ma kuwa.
Afụ dimkpa megene afụ ogologo
imi ya. That is what our people say. It's true.
Chief Madu. Oh. You're welcome. Sit down, sit down.
Igwe,
my elders.
He's even here.
My elders are here.
No, I said it.
My elders are here.
You're welcome.
Welcome.
You're welcome.
Senator.
You're welcome.
You're welcome.
You're welcome.
My elders are here. You're welcome.
No. Welcome. Welcome.
Yes. You are welcome. Sunday as well. So, my people, ga fili ga mai doki. Wanda na da magana.
Like I said, he's a man that is high placed in this our community. We all know him. We know his antecedents. Mun san inda halinsa yake. Kuma mun tura shi zuwa can. Mun san zai zo da amsa mai kyau. Kuma ya yi mun alkawari wai ba zai disappointing ɗinmu ba. He will not disappoint us. O kwuru ya ekwu. So, irin, I know that he cannot bring me out and ride on me. I'm a high chief of this community. And he has this respect for this palace. So the distinguished able to be senator will not disgrace us. Instead, he will make us proud.
Gaskiya Igwe, aini senator mutumi ne mai nagarta, mai ƙwazo, mai kishin al'ummarsa. With all these attributes, I believe Igwe will give him the vote. We'll vote him, Igwe. He will represent us, Igwe. Igwe.
Senator Madu, you have heard our people. We are sending you there to go and represent us. Ka yi mana representation mai kyau. Saboda abin da ana yi ma arewa a can, shine ana yi wa kudu. Amma depends on the person that we send to that place. In kana da mutane a zuciyanka, duk abin da a baka a wajen ka kawo mana, ka kawo mana shi. Duk abin da aka ce ka bamu, ka bamu shi. Don't go there because of your own interest. Go to there because of the interest of this community. We trust you. We believe in you. Mun yarda da kai. Depend on the person that will send that to that place. If you have the interest of this community in your heart, anything they give you, then bring it here.
Wanda muka tura da ya yi aiki mai kyau. So what Senator will do now is just ɗora a kai and everything will go fine.
That is why I say let Senator Madu enter there. If he enter, magana ya kare. Okwu agwụ.
Ndị ichie, ndewo. Lolo herself.
I support Senator Madu to be. Looking at him, you will see sincerity in him. I think he's going to deliver. I think he will set our people free. So I will stand with the women to vote for Senator Madu to be.
Bam.
Lolo.
Lola has spoken.
Senator Madu, insha Allah. Ai za mu zaɓe ka.
Amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi, wallahi, na ce ma wallahi tallahi, sai an yi ma recalling, za mu dawo da kai. Al'umma za su haɗa kai su dawo da kai.
Mu dawo da shi.
Wallahi. Amma ka je ka yi abin da ya kamata ka yi. Mutanenmu suna koya bayanka. In ba ka yi daidai ba, wallahi ka shiga rigima da mu. Agreement.
That's right.
Ka san routine namu. Idan za mu kai mutum namu daga can ya zama senator ko councillor ko House of Rep, za mu yi agreement. Za a rubuta komi da komi a takarda. In ba ka yi daidai ba, za mu fito da agreement din mu nuna maka, al'umma za su yi mai su dawo da kai.
Za a dawo da shi.
Ai, za a dawo da shi. Ai, ba da ƙarfi.
Gaskiya ne.
Ka yarda ko? To, haka yake.
Ba magana.
No problem.
Igwe. Igwe, my elders, my fellow party women.
Your Honorable.
I have heard all the things that were said. Duka jawaban da aka yi a nan na ji, kuma na gamsu, kuma na ga ya yi daidai ne. Amma ina son ba ku tabbacin cewa wakilci da zan ma al'ummanmu, wakilci ne na gari, na riƙon amana, wanda kowa za a ɗauke shi, za a tafi tare, za a gudu tare, a tsira tare. Ina muku alƙawarin wannan, in Allah ya yarda ba zan ba ku kunya ba.
That's right.
Chief kuma mutumina ne. Ko ma ko ba don komai, ai saboda shi zan yi duk abin da zan yi. Sannan kuma abin da nake buƙata, kamar yadda kuka yi alkawarin bani goyon baya, kuma ku cika alkawari. Ku goya mun baya, ku gaya al'umma a bani ƙuri'a. Ni kuma insha Allah ba zan ba ku kunya ba. Alkawari kenan.
Thank you.
Igwe.
Senator.
Igwe. Igwe, ọ ga-adịrị mma. Igwe.
Honorable, the senator, the senator, the senator, the senator. Yes.
Ƙawata, ya kike?
Lafiya ƙalau. Ya hidima?
Lafiya lau, kwana biyu haɗuwa ta yi wahala.
Ke zan tambaya, ku ne kuke ta shiga da fita, mu muna zaune waje ɗaya.
Sabgogi sun yawa, ina ta son na zo, abin da ya ci tara. Amma wai ƙawata, na ce duk abubuwan da suke faruwa a gari ba kya ji ne?
Wanne a ciki?
Gashi nan social media, lungu da saƙo in kika shiga ana ta maganganu a kanku.
To ya za ka yi, ƙawata?
Aba.
Ya za ka yi? Za ka hana masu yi ne?
To amma ban gane ya za su ba. Ke ba wata shawara da zaki ba Honorable domin ya gyara?
Yanzu in aka ce miki bana ba shi shawara, za ki yadda duk zamantakewar da muka yi da ke?
Na san halinki kuma na san zaki bashi. Amma dai ya kamata ki kara gaskiya domin mutane maganganun da suke yayi yawa.
Wallahi muna gani, ina jin wasu. Wasu ka kalla ranka ya ɓaci, wasu ka kalla ka ji daɗi. Amma na ɓacin ran fa sun fi yawa.
Mu kanmu ma ran mu ɓaci yake, barantana ku. To amma ƙawata, ga shawara mana.
Na'am.
Me zai hana ɗan tallafin nan da ake bayarwa, irin su injinan markaɗe, keken ɗinki da sauransu, me zai hana a rarraba wa al'umma ko a wanke musu takaicin abin da ya faru?
Akwai su fa. Akwai su fa. An daɗe da siyo su da ijiye su. Ba za a raba ba ne kawai, ana jiran lokacin zaɓe. Kin fa san halin su. Kin sani fa.
To gaskiya ya kamata ki gaya masa, kar fa wai yayi tunanin, kai yayi tunanin gaba akwai wanda zai kuma zaɓen shi. Wallahi in dai ba a zauna an fita haƙƙin al'umma ba ko ba wanda zai kuma zaɓen shi. Ga zaɓe yana karatowa.
Sosai.
To gaskiya ya kamata a gyara.
Insha Allah. Insha Allah, wallahi kin san inda kika san kunnen ƙashi haka kunnen shi yake. Duk wani shawarar da naka bashi zai tsaya kamar ya saurara. In ya tashi, inda kika san namijin doki a cikin gida yana cika yana batsewa. To wallahi ina bashi.
To dai gaskiya ki daɗa.
To zan yi.
Saboda na san kina yi, amma ki daɗa kuma ki haɗa da addu'a.
Zan yi.
Saboda ba za mu so fa wannan abin ya suɓuce mana ba.
To in Allah ya ce eh, ya na kai. Amma dai zan iya bakin ku, amma baki sani ba, zo mu je ciki. Akwai dama abin da na kawo miki. Allah.
Karamukallahu. Yamma da gida. Abubuwa.
Zo mana, zo mana.
Karamukallahu. Akaramukallahu.
Shila sunanka ko?
Sunana Shila, akaramukallahu.
To yanzu Shila, saboda girman Allah. Ka taɓa gani a taro wanda yake na musulmi sannan ya haifi ɗansa sai isa masa Shila, saboda girman Allah? Sannan ba buri nake yi in tozarta ka ko in ci zarafin ka ba, ko kuma a ce na sa maka ido akan abin da kake yi ba, ni duk ba shi manufata. In sauke nauyi da Allah Ubangiji ya ɗora a kaina na in yi maka wa'azi, abin da kake ba daidai ba ka sauka daga kan wannan, saboda ba zan ga da kyau a lahira ba idan na gana aikata ba daidai ba ban yi magana. An ce kai dila ne da kake sayar da ƙwayoyi, dila ne da kake sayarwa da wiwi, kai dila ne da kake sayar da duk abin da za a sha, in an sha za a yi maye. To in kira ka da sunan da ka sani yanzu, Shila, saboda girman Allah, kana ganin wannan abin da kake zai haifar maka ɗa mai ido a rayuwarka ta duniya? Kana ganin wannan zai iya haifar maka ɗa mai ido a rayuwarka ta lahira? Domin da nassin Alkur'ani Allah Ubangiji yake cewa kullum muskirin haramu, dukkanin abin da mutum zai kai bakinsa ya sha ya tafiyan masa da hankali, ko tuwo ne, wannan abin haramun, giya ce kai tsaye. Giya kuma wanda ya ɗanɗane ta aka ce ko da da tsinin allura ne ba zai sha ta lahira ba. Wasu malamai suka ce duk mutumin da ya ɗaga abin da zai sha ya tafiya masa da hankali yana sha a wani lokacin sai shaidan ya yi luwaɗi da shi. Aka sai ake kira luwaɗi. To dan Allah, ko iya nan aka tsaya a ce mutum shi da kankinsa shi kansa shi yake yin wannan, shi yake yin wannan, to ranar gobe alƙiyama mai gari waya. Ballantana kana siyarwa, ka siyarwa da mutane duk wurin baka san waɗanda ka siyarwa ba. Ta iya yiwa a cikin masu siyan wannan kayan mayan har da mata, ta iya yiwa a cikin masu siyan kayan wannan mayan har da marayu, ta iya yiwa a cikin masu siyan kayan wannan mayan wasu mutane ne da al'ummar mu take buƙatar nan gaba in sun girma samari kenan ta amfane su, ka riga ka lalata musu rayuwa. Wancan zunuban ko wancan haƙuƙuwan gaba ki ɗaya gaba ɗaya suna kan mutum ya ɗora kansa, zai iya ɗauka kenan. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Wannan ayar Alƙur'ani ta ce wani ba zai ɗauka wani laifi ba, amma man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wuzraha wa wuzr ma amila alaiha ila yawmil qiyamati, ji manzo Allah. Wanda duk ya sunnanta wata sunna wacce take mummuna sai an ba shi laifinta shi da kansa, wanda kuma duk ya aikata idan mutum miliyan ne sai an ciro masa irin laifinsa an ba shi, domin shi ya sunnanta ta, shi ya fara ta. To ni abin da nake gani kai kanka kiyamul laili. Na yi kiran ka ne don in sauke nauyi da Allah ya ɗora mun, na ga kana yi, na yi maka magana, ba shi ne manufata in ci mutunci ba. Ka koma ka yi tunani wani abubuwan da na gaya maka. Rayuwa kake, ‘ya'ya za ka haifa, zuri'a kake so ka yi, wannan abun na so yake, irin wannan mummunan aikin na so yake. Shi ya sa watakila al'umma take wayar gari ta rasa wanda za ta runguma ya tsallakar da mutanen ta gaci. Saboda me? Saboda an riga an lalata al'ummar da miyagun abubuwan da suke ɓata mata ƙwaƙwalwa. Amma ka yi haƙuri, ka iya tafiya je.
Na gode a karam kallon. An jima malam.
To sai an jima.
Ke yarinya. Me yake sayarwa?
Ƙwai ne kuma ma ya ƙare.
Subhanallahi, kafin ki zo gona kwan ya ƙare? To, ikon Allah. Wa alaikumus salam.
Wa alaikum.
Malam Musa, ina gajiya?
Ba gajiya.
Alhamdulillah. Lafiya lau. Wannan yarinyar me take yi kuma anan?
Saye da sayarwa take yi, na kiranta zan saya.
Ni a mahangata sai nake ganin kamar da kuskure a ciki. Yarinya kamar wannan, saboda duba da abubuwan da yake faruwa a gari. Kwanan nan aka yi rigimar daba, aka jijjiwa wasu ciwo, wasu har rayuka ma an yi. Kuma yarinya kamar wannan ma aka tsane ta a kango, wasu sun hake mata. Shi yasa nake ganin wannan cinikin kamar da ba daidai ba a ciki, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Kuma Malam Yunusa, a gidan nan naka an san babu mace a ciki. Ko ba gaskiya ba? Yanzu da zarar wani abu ya faru, shikenan ka shiga cikin wata matsala.
To, dama kiranta ne zan yi sayayya, kuma Allah da ikonsa abin ma da take sayarwa ya ƙare. Don haka ban saya ba, ke yarinya ta.
Wai ke ina ne ma gidanku ne?
Nan baya ne.
To mu je, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, gwara a je a sanar da iyayenta halin da ake ciki.
Yawwa.
Kuma yanzu wannan ɗan ƙaramin abun, wannan ɗan ƙaramin abun da me za a yi ciniki a nan? Me abun ciniki a nan?
Nawa ne jarin da riba?
To.
Ba zai hana talauci ba.
Allah ya sauke.
Allah ya sauke.
Malam Yunusa, sai an jima.
Na ce Lawan. Ni fa zaman nan ya ishe ni, daga nan inuwa mu koma can.
Daga nan sai mu koma can wurin. Ni kaina ba ma kai ba. Ni kaina abin ya ishe ni. Gashi ba sana'a.
Wannan shine abin da nake gaya maka.
Abin ya yi yawa.
Zaman kashe wando ya yi yawa. Ga halin rayuwa wannan gidan zai ga gidan kai talaka ana shan wahala a Najeriya.
Wallahi.
Wallahi mutum sai ga mutum ya yi kwana 4 bai a ɗora tukunya a gidansa ba.
Wallahi.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rayuwa Ana jin gashi.
Ai ana jin jiki.
Dan wata. Kin ga kin yada sirbinki.
Ina wuni ku?
Lafiya. No. Kaga ga maka wallahi wannan yarinya saboda hankalinta irin ta in Allah da ni na tashi aure irin wannan yarinya zan aure.
Kai ka fiye san kanka. Ni ai na mu ta dace da irin wannan.
Kamar ya?
Ha? Ai maka tuwo mai daɗi in ka aura. Ai maka miya. A kyautata maka.
Dakata ka ji. Magana ake ta nutsuwa ta hankali, ka samu ƴaƴa masu tarbiyya.
Shine.
Ba ɗan shaye-shaye, ba barawo, ba ɗan fashi, ba ɗan ta'adda.
Gaskiya ne.
Shi ne ake magana saboda tarbiyyar gidansu, shi yasa na ce ni ina sha'awar aurenta ba wani abu ba.
A'a, to ka ce muna sha'awa. To ka gaya mun haka, muna sha'awa kawai.
To ai kai ne an yi magana na sake dawa. Allah Allah ka.
Allah ya bamu.
Ubangiji Allah sa ta zama mata ta wannan yarinya mai hankalin nan.
Kuma Allah ya bamu kuɗi. Hajiya sannu dai. Ina wuni? Ina gajiya?
Gida.
Alhamdulillah. An wani lafiya? To madalla. Wato Hajiya, wannan yarinyar ce muka tsince ta a hanya tana talla. Ina fatan kin san abin da yake faruwa a wannan ɓangare namu.
Gaskiya ba ni da labari.
To, abin da yake faruwa, yara ƙanana ana lalata su ta sanadiyar irin wannan al'amari na talla. Kwanan nan a nan bayan layi a cikin kango an samu yarinyar da aka ɓata ta har rasuwa ta yi.
Inna lillahi.
Ga yara ƙanana da ake sacewa, an saci yara sun kai guda 30.
Subhanallah.
To irin wannan al'amari dole mu iyaye mu za mu tashi mu gyara, kan mu ce gwamnati ce za ta gyara. Ko ba gaskiya ba? Ko ba haka ba, Malam Sani?
Wannan haka.
Yawwa.
Shi yasa duk daga tarbiyyar nan ba zai yiwu a ce komai gwamnati ta za ta shigo ta yi ba. Dole kai za ka yi ƙoƙari yaronka ina yake shiga, ina yake fita, me yake yi, ka sa ido, saboda mutane yanzu zamani ya riga ya lalace. Ko ba haka ba?
Kuma abin da zan daɗa gaya miki a nan shi ne, duk bakin da Allah ya tsaga baya hana masa abu.
To wallahi dama abin da ya sa ko ga yarinya nan tana talla, mareniya ce aka mutu aka bar mu. To wai a ɗan tallan nan muke samun rufin asiri. A samu ɗan na sayan gasara da sukari, wani sa ma har ɗan abincin da za a ci a cikin tallan. Wallahi lalura ce ta sa take tallan nan. Da Allah sa ina da yanda zan yi da wanda zai taimaka min saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina da bata talla ba. Amma na gode da wannan nasiha da kuka zo kuka yi min, Allah ya saka muku da alkhairi.
To Hajiya, daman wani al'amari haka yake. Bahaushe yana cewa bakin da Allah ya tsaga baya hana masa abinci. In kika haƙura kika dogara ga Allah, wallahi ba zai hana ki abin da ba kya tunani ma Allah zai baki.
To na gode, Allah saka da alkhairi. Wallahi wannan talla da take lalura ce, da Allah ya sa ina da mai taimaka min saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ba ta tallan nan ba, amma na ɗau nasiyar ku. Insha Allah yanzu kuka ganta ta fita, to makaranta za ta je, islamiyya za ta tafi in Allah ya yarda. Allah ya albarka.
Amin amin, mun gode, mun gode Hajiya, mun gode.
Ana samun irin ku a rayuwa ai da an ji daɗi a gari.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi.
Allah ba mu alheri.
Amin, na gode, ku gaida gida. Amma wasu makiran su za su iya biya 'yan su lalata, amma kaga bayin Allah na masu ruwan mummune har gida suka zo suka yi mana nasiha. Kai Ubangiji Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana tallafi. Aka barka da maraya, wallahi tallahi kana cikin wani yanayin baka da taimako. Ga masu kuɗin a cikin gari ba za su taimaka maka ba saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dai kyautar riya dan su baya dai su yi riya dai a duniya a ce sun yi kyauta, ba za su bayar saboda Allah ba. Allah kai mana magani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Direba, wani irin rayuwa ne wannan? Wani irin abuwa ne haka?
Wallahi tallahi Hajiya, duk inda kika shiga a garin nan kusan haka ne. Mutane ne kawai ba aikin yi ba komai sai zaman kashe wando, saboda haka ba abin da ba za su yi ba. Duk wannan abin da yake gani talauci ne yawan mutane katutu, shi isa da sun ga ɗan siyasa haushinsa suke ji. To kin ga abin ma yana nema ya affecting
Kana ji na?
Sa komai zai iya faruwa.
Dan Allah maganar nan kar ya je wajen Alhaji. Mu bata mu ya mu a cikin motar nan da Allah ka ji, ban san abin da zai tada mishi hankali.
Ai hai haba Hajiya, ni yaushe ma me ya kai ni Hajiya? Ai ba zan gaya masa ba. Ba abin da zai faru.
Sannu da zuwa baba.
Ni ne. Miƙe, miƙe. Yana ina? Yana ciki. Ni za a iskanci a daman zaki. A dinga nuna na kamar watan Ramadana. Ɗana ne, ɗana ne. Barci ba na samu. Ya? Wurin ɗana na zo.
Ba hanya.
Kamar ya ba hanya? Ni da ɗana na ciki na.
Kai.
Ka san gado nawa na karya kafin a samu cikin yaron nan?
Kai baba, ba hanya ba.
Saboda Allah ya bashi wani matsayi da goyon bayan mu da al'umman mu muka haɗu muka zaɓi yaron nan ya samu wannan kujera yake wa mutane wulakanci, baya kula kowa.
Baba, darajar furfurar ka muke gani da mun wurga kawai sai.
Wallahi sai na shiga. Wallahi ba isa ba, wallahi ba isa ba, wallahi ba isa ba.
Furfurar nan muke daraja da mun wurga kawai
Kai ka daraja da. Kar ka daraja da.
Boss, eh oga.
What happened?
Ya zai zo ya ce zai wuce direct.
Babana ne. Me yake damun ku?
Boss, baka da mutunci.
Ki saka. Boss. Ki saka. Me yake damun ku? Mahaifina ne.
Ni ne Hafizu.
Ya haƙuri baba, ka shigo mu.
Ba zan shigo ba, wallahi ba zan shigo ba. Ka nuna min ni ba kowa ba ne, ni ba ubanka ba ne. Ni za ka yi wa iskanci, ka yi wa wulakanci, ka ci amana ta, ku ci amanar shugaban ƙasa. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a, sun zaɓe ku, kun je wannan matsayin, ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a, wallahi ku kiyaye kanku. Wallahi ku kiyaye kanku. Bari an ƙara tabbatar maka, almulku bi zulmi la yadumu wa in dama damara. Wallahi damara. Mulki da zalunci baya tabbata. Kowa ya tabbata daga baya zai rugurguje.
Mulki da zalunci baya dawwama, ko ya dawwama daga baya zai rugurguje. Wallahi ku kiyaye kanku. Wannan wulakanci ne da cin amana. Najeriya kan ɗaki ce sai an taru, amma kun ƙi ku yi aiki, kun ƙi ku taimake mutane, ɓuya kuke kun ga al'umma. Ku kiyaye kanku. Fitsararru an faɗa, ai mutum ai ga tara gardawa, ai mutum ai mutum mutum. Ni tsawai iskanci kuma za ka gani a ƙwaryarka. Kuma nan gaba ko kansila ba za ka yi ba. Da mara! Wallahi kansila ba za ka yi ba.
Ya haƙuri baba, mu je.
Kansila ba za ka rama mana. Rama, rama, kare ba. Ai nema baki.
Zo ka wuce baba.
Samun fushin mahaifi. Hankalinku ya kwanta. Kizaka! Kun yi daidai. Kun jawo min fushi na mahaifana. Duk mutumin da mahaifansa suke fushi da shi, Allah ma fushi yake da shi.
Sorry sir. Umarninka muka ɗauka. Kai ne kace duk wanda ya zo kan mu bashi ya shiga. Saboda in muka bari aka shiga, duk abin da ya same ka problem ɗin ne. Ba haka ba ne? Ba haka ba ne? Za ka yi claiming.
Tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali.
Mutane, komai sai an je an haɗa ni da mahaifina. Mahaifina ya zo har ciki.
Me ya faru?
Baba ne ya zo nan gurin. Wai dan me mun karɓi amana al'umma, mun cuci al'umma, mun naɗe hannunmu kanmu muke so. To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Ban gane ya aka yi san siyasa ba. A'a, kunnuwan shi a buɗe yake, idanuwan shi a buɗe yake, ba makaho ba ne shi, ba kurma ba ne. Dole zai ji abubuwan da ake faɗa a cikin gari. Dole ne siyasa yanzu ta zama abin da ta zama. Da irin siyasar da ne sai ku tayi ba wanda ya san me kuke. Amma siyasan yanzu a buɗe take, a social media, a jarida, a TV, a ko ina a buɗe take. Dole ya yi masifa, haba, haba, Alhaji. Ni fa ranan nan fa shekaran jiya na tafi wajen hidima fa ina dawowa yara suka dinga min ihu da manya suna ba ma yi ba ma yi. Wani yaro har saura kaɗan ya fasa min gilasin na. Dole sai kun gyara. Tun da ya ba ku abin nan sai ku duba ku yi kishin ƙasar ku, ku yi kishin jihar ku, ku yi kishin duk wani al'umman da ba zaɓen ku aka yi ba ne ka?
Ke da Allah ya matsa ta tsaya matan dan Allah. A samu tukunya daidai inda za ta ɗauke ni, a dafa naman jikina in ya so an soya kowa sai a raba masa. Ya ake so mu zama? Mu hana idan mu bacci ba ma bacci. Mu kullum abin da muke yi na al'umma, duk al'umma ba sa gani. In an yi magana sai a ce ba mu da adalci. In aka dafa naman jikin mu aka soya kowa ya ci kenan an huta.
Ba fa maganan a yanka naman jikinka a dafa ba ne. Ai da tuwon gobe ake wanke tukunya. Idan ba za a yi tuwon ba a bar tukunya a bushe haka yafi. Dan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Dole ku innan da aka zaɓa kowa da ma'ajin da aka ije shi kowa ga abin da zai yi wa ƙasarsa Najeriya. Dole ku ne za ku yi, in ba ku yi ba wa zai yi? Shi zai fito daga can ne ya zo ya yi? Ba zai yiwu ba, dole sai kun gyara. Dole sai kun gyara ko dan goben ku ma. Zaɓen sauran kwana nawa ne? Sauran kwana nawa ne?
Madan me yake damun ki? Shikenan ina dan majalisa guda in gama mukami na shekara 8 ban ajiye muku kuɗi komai ba, ke kaɗai ce?
Ka tara mana me? Mu muka zaɓe ka? Ko mu muka zaɓe ka? Ko kuma dole dole sai ka tara mana abu da lalle lalle har ƴaƴanmu da jikokinmu sai sun samu. Rabon mutum Alhaji baya hawa sama. Kowane bawa kuma da rabon shi. Yanzu kawai saboda kai kana ɗan majalisa, lalle kai arzikinka ne hanyanka kenan, sai kuma lalle mu matanka da 'ya'yanka mu ce lalle lalle sai mun yi kuɗi ta hanyanka, ba daidai ba ne. An zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara. Ka gyara wallahi. Nan gaba oh, sun fara tare ni, ni ma za su dake ni. Ni ma mace kenan ba su ji tausayi na ba. Ina ga kai namiji. Dan Allah mu gyara.
Dan Allah mu gyara. Ƙasar nan Najeriya ta mu ce gabaki ɗaya, ba ta mutum ɗaya ba ne. Mu gyara ta. Ta mu ce mu kaɗai. Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace, ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu. Dan Allah mu gyara, mu taimaka wa bawan Allah nan, mu gyara.
Successful. Demokuraɗiyya.
Shikenan yanzu gaskiya ya zama laifi, gaskiya ya zama tashin hankali. Wallahi mutanen ƙasar nan yanzu kansu ya waye. Matukar za a ci gaba da haka, wallahi ba tare ni ba ma, har cikin gidan nan sai sun biyo ka. Ku gyara mana, ku gyara. Dole ku ne ake gani, shi ba ganin sa ake nan kusa ba. Ku ne ake gani, dole sai kun taimaka, kun yi yaƙi, kun taimaki al'umman da suka zaɓe ku su yi farin ciki saboda goben ku.
Mijinki ne zo ya gaya mu. Abin da yasa ya zo ya gaya mun kuwa, saboda ya gaya miki ki daina shaye-shaye, ki daina sa wasu suna shaye-shaye. Kin ƙi jin abin da ya faɗa. Iyayenki da suka haife ki sun yi wankan tsarki, sun zo wajenki sun ce wannan harka ki batta, kin ƙi barinta. To yanzu buƙata kike yi sai ke ma kin haifi naki bayan, naki ƴaƴan, naki zuri'as, ki gaya musu su ƙi ji. Babu yadda za a yi uba ya gaya wa ɗa ya ƙi jin magana, sannan ɗan ya haifi ɗan da shi in ya gaya masa zai ji. Babu yadda za a yi haka ta faru. To hakan tana nunawa kenan duk ƴaƴanki, duk zuri'arki, duk bayan kenan da kanan har iza tashin alƙiyamati za su zama mutanen banza kenan, za su zama ƴan shaye-shaye waɗanda al'umma za ta fuskanta, al'umma za ta fuskanta ta samu tallafi daga gare su. Baki da masaniya a cikin 'ya'yanki likitoci nawa ne? Baki da masaniya a cikin 'ya'yanki malaman addinin musulunci nawa ne wanda za su tsamo mutane daga cikin jahannama su sa su a cikin aljannar Ubangiji? Baki da wannan masaniya. Amma daga sanda kika ƙi jin magana naki 'ya'yan, to fa kin lalata naki 'ya'yan. Wannan abin ya wannan zuri'a ta lalace gaba ki ɗaya. Idan wannan zuri'a ta lalace gaba ki ɗaya, to abin da zai ɗarsa unguwa zai ɗarsa. Idan unguwa ta ɗarsu, gari ne zai ɗauka. Idan gari ya ɗauka, sai duniyar gabaki ɗaya ta lalace da sula irin ta mutum ɗaya kawai. Mumini ƙwaya ɗaya, mumini ƙwaya ɗaya ya zama ransa ya tafi, Ubangiji yake cewa ya fiye masa nau'in ran rasa mumini ƙwaya ɗaya da a ce duniya gabaki ɗaya rasa ta. Mutumin da ya je ya sha kayan maye, ya je ya faɗa mota ta buge shi, kuma ke kika bashi, ba shi kashe kansa ba. In an biyo hanya ba ke kika kashe shi ba. To maza ki dawo, hanyar Allah buɗe take. Duk abin da mutum yake aikatawa ba sai lallai shaye-shaye ba. Duk abin da mutum yake aikata tun gabanin rana bata hudo ta yamma ba, to tuba zuwa ga Allah, Allah zai karɓi tubansa. Babu zunubin da ya wuce Allah ya gafarta shi. Kada mutum ya ce wai ya shiga iya wuya shi ba za a gafarta masa. Wannan magana ƙarya ce, kira ce. Duk lalatacce inda yake a duniya, daga yau ya wanke kafarsa ya daina, shi kenan, ba abu abin da zai faru. Kuma na tabbata idan kika amince kika daina, sai Allah Ubangiji ya gyara miki bayanki, sai ya baki tukuici duniya kin same ta kafin ki je lahira. Ina fata ai ƙoƙari a janye wannan shaye-shaye da ake.
Insha Allahu, in Allah ya yarda, duk abin da aka faɗa maka ina yi nake mu'amala da. In Allah ya yarda, insha Allahu, na daina mu'amala da dukkan wasu ƙawaye masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Ni na shiryu na koma ga Allah. Na gode sosai malam, Allah ya saka da alkhairi.
Tarkon alƙali, tarkon alƙali, Tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali.
Salamu alaikum. Lafiya lau, ina gajiya. Allah sa na yi sa'a yanzu kana shirin fita kenan.
Ai na ma fita, mantuwa ne, dawowa ne na ba da saƙon nan.
Allah sarki.
Ce da lafiya.
Eh to, amma ba komai ba. Wallahi gurin ka na zo, yallaɓai. Taimakon nan dai da ka saba yi. Shi na zo ka taimaka min, yaron nan.
Yaron wajen ki?
Yaron waje na.
Subhanallah.
Ranka ya daɗe. Yaron nan Nura ne aka kama da ƙwaya. Wallahi sun kama shi, yana can gurin 'yan sanda. Shi ne nace bari mu zo ka taimaka mana, yana wajen waɗannan mutanen masu kama 'yan ƙwaya ɗin nan.
To gaskiya mama, wato wannan yaron naki, abin da na fahimta fa ba zai daina wannan abin ba. Matukar zai riƙa laifi ana karɓo shi. Kuma ba laifin kowa ba ne ba, laifin ku ne. Ko wasu iyayen ba kwa san laifin ƴaƴanku ko misƙala zarata. Idan mutum ya kira ɗanku zai masa faɗa, namiji ko mace, hatta da matan nan akan sa irin suturar da suke yi, idan ka kirawo yarinya kana mata faɗa, ko ta ma shari ko iyayenta su ce ka sa mata idanu. Barantana namiji, ka ga yaro a unguwa ba sana'a, kullum suna gindin bishiya sai taɓa-taɓan waya. Ka kira su ka ce za ka yi musu faɗa, yanzu iyayen za su ce kai ba mai ƙaunarsu ba ne ba. To saboda haka kin ga wannan lamari yanzu kwanaki haka fa sata fa aka same shi da shi, amma haka na shiga na fita ya aka karɓo shi. Ni yaron nan ban san adadin karɓo shi a hannun jami'an tsaro ba.
Shi yasa na dawo yau ɗin ma, ranka ya daɗe.
To magana ta gaskiya, ni hajiya ina duba mutunci na. Bai kamata da mutunci na yanzu in tashi in je kawai saboda ina cikin gwamnati, ina tare da 'yan siyasa, kawai shikenan in je in zubar da mutunci na in karɓo ɗan ƙwaya kenan ma ni ma ina sha, ko kuma ni ma na ɗaure gindin ya ci gaba da yi kenan. To gaskiya bismillahi mama, ni ba zan yaudare ki ba akan wannan abin, tsakani da Allah ki haƙuri.
Ranka daɗe, to ai wani ga mu na gida ne kuma ka saba taimaka wannan. Shi ne muka zo muka ce to in ba gurin ka na zo taimakon nan ba waye zai min? Wallahi sai a ɗaure shi ta kawo da kashe shi ma sai a kashe min shi in rasa shi.
Tsaya ki ji da kyau.
To.
Idan mutum aka kai shi hannun 'yan sanda, idan irin wannan 'yan drugs ɗin suka kama mutum, duk abin ko gaban alƙali ke ga mutum ba ƙiyayya ba ce ba. Gyara halinka ne. Saboda haka da an ji ka a hannun jami'an tsaro sai a ɗauka wai ƙiyayya ce. Ba wannan ba haka ba ne ba. Kuma ƙasar nan idan mu matasa da ku iyaye idan ba mu tashi tsaye mun gyara 'ya'yanmu ba, mun gyara bayanmu, waye zai gyara mana? Saboda haka yanzu ke yanzu kwanaki ki haƙuri mama, ba kunya fa, kwanaki a nan a kan titi kina ta hayaniya, kina ta hayaniya akan abin da bai kai ya kawo ba kan yara.
Zalunci suka yi wannan lokacin
To idan yanzu idan yana hannunsu, ko a kai shi gidan gyara hali ko a ajiye shi a hannun su ɗan drugs ɗin nan, idan an hukunta shi ba ƙiyayya ba ce ba, ke ma rage miki raɗaɗi za a yi. Kuma bar ganin ni in yayo laifi ina zuwa ina karɓo shi, wannan dalilin shi yasa har yanzu ke baki daina sa shi laifi ba, shi ma kuma bai daina ba. Amma idan na yau abin katanga daga wannan na ce ba zan shiga ba, to zai gyaru.
Dan Allah dan Annabi, ranka ya daɗe, to ai ku nema musu aikin yi. Abin da yake sa su suke wa'annan abubuwa ai rashin aikin yi ne, shi yasa, ranka ya daɗe.
Yanzu tsakanin da Allah ni kiya duban ki ce in nema wa ɗanki aiki. Kwanaki fa empowerment za mu yi ba na koyan sana'o'i, na tura shi wajen masu koyan ɗinki, ya koyi ɗinkin nan, aka ɗau sabon keken ɗinki su gudun da ₦5,000 wacce zai sai zare, aka zo aka bashi, ke kika sa shi a gaba kuka je ku sai da kayan nan. Kuma yanzu kiya zo kina mun wannan magana.
Daɗe, abinci muka ci, abinci ba mu da abinci.
Abinci, amma kafin ai wannan abin da azumin nan ma wannan corona ta faɗo, kowane gida cewa ne a ba da buhun shinkafa ɗaya, katan ɗin taliya ɗaya, ke bibbi na ce a kai miki. Haba mama, ya kamata mama ku riƙe mana adalci.
Dan Allah dai, dan To mun ji, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri.
Za mu tare a wajen
Dan Allah wannan rabar ka taimaka min, dan Allah dan Annabi wannan Ka saba taimakon nan, dan Allah ka taimaka.
Ina zuwa, ina zuwa. Kin ga Tashi, ya haƙuri.
To.
Bari in ɗau waya cikin mota.
To.
Ko wanda zan kirawo sai da za.
To shikenan, na gode, Allah shi maka albarka, Allah raba ku da aiki lafiya.
Amma a ina mama?
Gani.
Mama.
Na'am.
Na rantse da girman Allah.
Eh.
Billahi allazi illa huwa.
Wallahi ba zai sake ba, Wallahi ba zai sake ba.
Allah, kin ga wannan yanayin?
Eh.
Kin ga wannan abin da yaron yi?
Eh.
Na rantse miki da girman Allah ni ba zan sa hannuna a cikin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na lalace.
To honorable ya ce ba zai taimaka ma wannan yaro, shi kenan. Sai dawwama a can gidansu. A can a ɗaure za.
Ndị be anyị kwezuonu. Ndị be anyị kwenu. Ndị be anyị kwezuonu.
Our distinguished senator is here.
I am very, very happy. Ndekuge nni yezu nna mụrụ na. Me dalili? Saboda our son wanda muka tura a Senate, distinguished Senator Madu, ina cikinmu.
Our senator.
Ai kuma ya je, he saw and what? He conquered.
Mun gani ma.
Inda Nze ya ce ya dawo da riba. Ai riba din ya zo ya nuna mu. Ai kuma ya gaya mu abun da zai yi gaba. Senator, welcome.
You are welcome.
We are very happy with you. And we will support you again for second tenure.
Yes.
You're welcome.
Yes. My fellow kinsmen, Igwe, your days will be long. Lolo, I pour my respect to you. You see that thing we were saying before? Inda mun faɗa da. Ba mun tura shi ba? Ya je kasuwa ya dawo da riba.
Ya dawo.
Thank God. Ya je kasuwan, shi Senator Madu. Ya je ya dawo kuma muna da riba in Allah ya yarda. Duk abun da ya je can ya yi, ni na san na ji. Amma ina so da bakinsa. Let him just tell the Igwe in Council how he has fared in Abuja and how our people are going to prosper from this place.
Our senator. Our senator.
Igbo kwenu! Igbo kwenu! Igbo kwezuenu! Igwe.
Our senator.
My elders, my fellow party women, I greet you all.
You're welcome.
I'm happy to be here this evening. Some few months ago, during the electioneering campaign, I was here. Chief, my good friend, brought me. And I remembered I made some promises before you, Igwe. Today, I am happy to say that most of these promises I have fulfilled, which most of you here are witnesses. So I am happy. All I need from you is more support so I can do more. Igwe,
our senator.
Senator, senator.
Ndị be anyị rienụ. Ṅụọnụ. Nwee na aṅụrị. N'ihe ka mma akpọga anyị iru.
Our senator is senator.
Mmadụ na ịdị anyị mma. Mmadụ na ịdị anyị mma. Onye chi nyere amara pụrụ na ya. Onye chi nyere amara pụrụ na ya. Mmadụ na ịdị anyị mma.
Ebu senator. Ebu senator. Ebu senator. Ebu senator.
Senator the senator.
Ah, Chief.
Yeah. You're welcome. Congratulations.
Thank you very much. Thank you very much.
Sannu.
Chief, na zo ne ma godiya.
Okay.
Na ga ƙoƙarinka.
Yes, congratulations.
Har Allah ya ba mu nasara.
Congratulations.
Shi na zo in gode maka.
Yeah, no problem. No problem.
Ya, komai ya je dai, alhamdulillah. Godiya nake, Chief.
Ba komai. Ba komai.
Na gode.
Na gaya ma zan cika ma alkawarin nan.
Kwarai kuwa, Chief.
Ka san council in chief, chief in council is a very difficult place, but na yi ƙoƙari na kuma na gode Allah ka samu.
Kwarai, Chief, ƙwarai.
Ko ba haka ba ne?
Kwarai, Chief. Na ga ƙoƙari.
It is good.
Na ƙoƙari.
Amma kai ma akwai alkawarin da zaka yi mun ma.
Okay.
Na yi ma, ba zaka yi mun ba?
Zan maka mana, Chief.
Yi mana. Okay. Ada? Ada o. Yes. Ai, ka san wannan hannu zai wanke wannan? Yeah, how are you? Yeah, thank you.
How are you?
My daughter. And I want you to, you marry her. As you are going to Abuja, you go with her.
Chief?
Yes.
Marry her?
Yes. Haka.
Said marry?
You will marry her.
Marry her?
Yes.
Chief.
Ah.
But that is not part of
Na cika ma alkawari, kai kuma ba za cika mun nawa? Oh, yanzu kana buɗe mun ido?
Ah, chief, ba buɗe ido ba. Wannan baya cikin sharaɗi da muka yi, chief.
What are you talking about?
Aure?
Wannan hannu dole ne ya wanke wannan, wannan ya wanke wannan, ko ba haka ba?
Amma ba ta haka ba.
No, you have to.
Chief, I am a responsible
In ba da ita ba, forget about Abuja. You can go. Na gaya ma, if it's done with her, ba inda zaka. Ka manta da Abuja ɗin kawai.
Come back, chief. Amma baka kyauta mun ba, chief. Ka san baka kyauta mun.
Mene muka yi?
Sharaɗi da muka yi na
Bayan na cika ma alkawari na, na cika fa nawa. Kai ya kamata ka cika naka. Can't you marry two wives?
Are you forcing second wife on me?
You have to You have to take my daughter. As you are going to Abuja, you have to take her.
Oh, no, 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 chief.
You have to take her.
That is a betrayal, chief. I won't accept this.
Then you are not going to Abuja again. That Abuja, I will withdraw. You know it. Ba suka je ba ai. Tun da ya zama haka. Kai kana da ƙwaƙwalwa? Tun da ya zama haka, ba inda za ka. Forget it. Forget the Abuja issue.
Well, chief, chief, come. We can sort this thing.
Sort what? It's either you marry my daughter or you forget about Abuja.
To, ka san kai mutum ne, ba na sa abin da zai bata ka tsakanin mu.
Bai kana so yanzu.
Ba aure ke so a yi ba?
Eh, haka.
Auren ta kake so a yi ko?
Ita.
To za a aure ta.
Are you going to marry her?
No problem. No problem. No problem. I will marry your daughter. Chief, I will marry your daughter. No problem.
Okay.
No problem.
Okay, but Better.
I will marry your daughter.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ina muku maraba da zuwa wannan taro mai muhimmanci. Taro ne wanda yake mun yi shi ko mun shirya shi saboda mu taimaka wa talakawa, saboda mu taimaka wa gwamnati ta fito daga cikin ƙangin da ta shiga. Sanin kanmu ne dukkanmu nan mun san irin tarihin da muka baro lokacin da aka zaɓe mu, irin yadda talakawa suka fito suka bar duk abin da suke suka zaɓe mu saboda ƙauna, saboda yadda. Amma yanzu sanin kanmu ne dukkanmu nan yawancinmu babu inda za su je a mazaɓinsu su fito lafiya. Yawanci muka je mazaɓinmu da jifa za mu fito. Me ya ja wannan? Yawancin ministocinmu 'yan arewa ne, yawancin shugabannin ma'aikatanmu 'yan arewa ne. Amma har yanzu arewa ta zama ita ce ta kashin baya, ta ba ci gaba. Al'ummarmu sun kasa wayewa, al'ummarmu su ne suke cikin jahilci. Wannan abubuwa da muka gaza kaiwa shi ya jawo suke ake jifan mu, shi ya jawo ake zagin mu, shi ya jawo ake mana duk abin da ake mana. Kuma wannan gwamnati gaskiya ta fita, ta fidda kanta daga cikin wannan zaɓe, saboda wannan zaɓe da aka yi da sai kakkaɓe shugabanni da aka yi. Mun tuna cewa malamanmu ma ba su tsira ba, an shiga an dama ko mai malami ya fito ya faɗa, ya faɗa ne don ya taimaka wa gwamnatin ko ya faɗa ne don ya taimaka wa al'umma, amma me yake faruwa? Sai ka ga an je an wani zane ko an wani ɗora masa wani abu wanda zai nuna cewa an ɓata shi. Sarkin musulmi, mai girma sarkin musulmi, mai martaba sarkin musulmi bai tsira ba, bai tsira ba daga irin wannan abubuwa. Saboda me? Saboda irin wannan abubuwa da suke faruwa, mutanenmu sun gaji da su, sun gane cewar gaskiya ba ma taimaka musu. Tunda ku ba ma taimaka musu, ta yaya za mu yi yanzu mu dawo da hannun agogo ya dawo yana muna taimaka musu? Su dawo suna kallon wannan gwamnati da alheri. Ba fa za ta yi ba. Dole ne mu tsaya kan abin da muka tsaya a kai. Dole ne mu taimako Dole ne mu taimaka wa wannan gwamnati da ita ta taimaka mana. Abubuwa sun faru da yawa. Mu mun san 'yan uwanmu na kudu ba haka suke wa talakawansu ba. 'Yan uwanmu na kudu suna taimakawa talakawansu. Suna abubuwa yadda yake in sun je garinsu ana ciyar ɗinsu. Amma mu fa abin takaici ne, abin takaici. Saboda haka wannan shine dalilin wannan taron. Ya kamata mu fito da al'amura, mu fito da abubuwan da suke jawowa ana mana irin wannan kallo a wannan ƙasa tamu. Musamman mu fito da hanyoyin da za mu taimaka talakawan arewa. Talakawan arewa wanda suke mu wayar musu da kai, mu sa a cikin harkar arziki. Amma ba a ba mu aiki mu je mu cinye kuɗin mu. Bai kamata ba. Saboda haka ina kira gare ku, ba za mu tashi daga nan gurin ba sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya. Mutane su kalle ta, mutanenmu na arewa su kalle ta da ido na alheri. Salamu alaikum.
Da girman sanata. Kamar bayanan da mai girma sanata ya yi gaskiya ne. Dukkanmu nan wakilai ne ya ba mu wakilci, wanda mukamin da ya ba mu wanda ya haɗa da cewa wakilci ne ya ba mu da amana wanda za mu taimaki al'ummar yankinmu. Amma mai girma, akwai matsalolin da mu da kanmu muke tattare da su. Na farko shine a cikinmu nan akwai waɗanda suke shigo da ƙwayoyi, suke da kamfanin ƙwayoyi, kuma mu ba matasanmu su sha ƙwayoyin nan don mu hargitsa musu da tunani. Mai girma sanata, a dukkaninmu nan akwai duk wanda aka ba makamai wanda za su taimaki al'umma. Akwai mu nan ciki wanda cewa sai mun fuskanci cewa yaranmu sun kusa kammala karatu, sannan sai mu ƙirƙiri wani tashin hankali wanda za a shiga yajin aiki tsakanin malamai da gwamnati. Duk wani abu da ya taso na al'ummar za a tallafa musu bai taɓa nan kwashe wajen yin sanin ba, zai rantaba hannu don a taimaki al'ummar ƙasa. Amma abin mamaki, mai girma sanata, daga cikin mu nan akwai wanda duk muka yi mutum muka je muka ɗauko tsofaffin kayan abinci marasa kyau, gero, masara marasa kyau, ko muka kai masa report mun ba wa al'umma talakawa kuɗi, kuma duk ƙarya muke yi. Mai girma sanata, mun ɗebi kuɗin nan mun ba 'yan tsirari waɗanda muke so. Mai girma, in ka duba cewa da ba ma yin noma, amma mu daga nan muke tayi mai nunkushe, mai hassada, mu ƙeƙashe, a ba mu takardun da za mu ba waɗanda za su buɗe kamfanin shinkafa mu hana, a ba mu kuɗaɗe da za mu ba manoma mu hana, a ba mu kuɗaɗe da za mu so kayan aikin noma mu je gidajen gonan mu. Duk gidajen gonan mu nan in ka je akwai kayayyakin gwamnati dan a tallafa 'yan arewa, mun hana. Mu ne ƙarya, yaudara, muke yaudarar al'ummar mu, kuma mu dinga shiga cikin al'umma muna ce musu gwamnati babu kuɗi. Dukkan matsalolin da za a samu a arewa na matsalolin tsaro, za a ga mutumin nan ne babu yanda za a yi cewa ni ina da gidana a ce ban ɗauki mai gadi ba, kuma ina kwance kawai bar gidana a buɗe, dole a zo a shiga. To amma idan na ɗauko mai gadin kuma na haɗa baki da shi ba, dole ko bana nan sai a kashe yaran gidana, babu yanda za a yi. In ka ga an shiga gidan mutum to da haɗin baki. Ma'ana duk yanda kake ganin ƴan uwanmu ana samun matsalar tsaro a arewacin Najeriya, mu ne dai ummul abaisin, mu muka haddasa. Don haka mu ina ba da shawara mai girma, duk abin da muke so mu yi dukkaninmu nan mun yadda mun amince zuciyarmu ɗaya tak, za mu yi duk abin da za mu yi don Allah, ko mu ajiye dukkanin adawa. Ƙarya mu ne, yaudara mu ne, zance ba daidai ba mu ne, mu hargitsa matasan mu ne, ba ma dawowa mu taimaki al'umma sai mun ga zaɓe ya shigo, shine fa za mu taho muna rere har kuka muke yi, Allah ya taimake ka. Mu je mu ci, mu naɗe mu ci tuwo, mu daɗe mu ci rama, amma duk ƙarya muke yi. Da mun samu mun ci babu ruwanmu, in an kira mu a waya mu kashe, in an sa da an man tashi sharrin ranka daɗe a dabatin ma muke sata, ba za ma ka same mu ba sai mun yadda. Amma kafin a zaɓe mu wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwana da kai. Mai girma, mu ne ummul abaisin hassa da wannan fitina, amma duk wannan masifar da ake ciki mu muka haddasa ta.
Da su mabiyan da mu kanmu da aka ba wakilan, domin dukkanmu muka sani daga musa iyalanmu, mu ɗebi iyalanmu mu kai su ƙasashen waje su ce asibitin ƙasashen waje, babu ruwanmu da mu gyara asibitocinmu, babu ruwanmu. Sannan kuma gwamnoni suna ba da gudunmawa su ma, inda duk tare muke kashe mu raba.
Jama'a, assalamu alaikum. Ni ina da tsokaci mai girma a kanmu ne mata. A gaskiya mazaje musamman na arewa ba sa ba mu goyon baya. Za ga mace tana so ta fito takara domin ta taimaka wa 'yan uwanta mata da ƙananan yara, amma su maza, ko in ce ku maza, ku kuke danne mana hakkinmu. Domin za ga mace ta ci zaɓe, to in dai ba ƙarfin tana da wani a sama ba, ƙarfin iko ba, da wahala kaga an bata zaɓen nan, sai an murɗe mata zaɓe. Da a ce a majalisa da sauran gurare da akwai mata masu yawa fiye da maza, ko kuma in ce daidai da maza, to da wani abin ya yi sauƙi, saboda kowa ya san cewa mata masu tausayi ne, suna tausayin 'yan uwansu mata kuma suna tausayin yara ƙanana. Yanzu abin takaici, sai ka je asibitoci na gwamnati, a nan za ka ga abin takaici kuma abin da zai baka haushi kuma ya sa ka ma ka zo da hawaye kana da imani. Za ga yawanci mata ne da ƙananan yara, ko wajen haihuwa ko kuma yara suna rashin lafiya an kai su asibiti, za a ga daidai da sirinji abin takaici sai ka siya. Babu magani, babu allurai, babu komai a asibiti. Iyakaci abin da za su baka kati kawai, shi kaɗai ne, ba sai ka siya ba. To wannan abin takaici ne, kuma yawanci a arewa wannan matsalar take tasowa. Ko kuma ka shiga makarantar firamare, a nan shi ma sai ka zo da hawaye. Za ga yara ƙanana wasu a ƙasa, babu kujeru, babu tebura, babu komai, kuma an ce wai ilimi kyauta, alhali kuma duk wata za a tura yara a ce su je gida su karɓo kuɗin menene ko kuɗin tsintsiya ko kuɗin menene, duk wata dai da akwai abin da ake gindaya musu suke kaiwa. To yaya za su yi da ransu? Wasu ta ma za ka gani marayu aka bar mata, ba ta da miji, 'ya'yan nan ba su da uba, ita ce cinsu, ita ce komai. To ni ina ganin da a ce ku maza za ku yi mana adalci lokacin zaɓe, ku rinƙa barin mata in sun fito suna hayewa, to da an samu wannan sassaucin da muke ciki. Iya bayani na kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Your Excellency, ni zan yi magana ne a mahanga irin mahanga ta addinin Musulunci. Addinin Musulunci bai bar al'umma ta zama sasakai ba, har sai da ya faɗi ko ya tsara yadda za a yi wa shugabanni, har sai da ya faɗi yadda shugabanni za su. Sannan zan yi tsokaci dangane da yadda a ɗan uwana kusa da ni yake faɗa cewa muna tare dukiya, dukiyar da ba ta da iyakaci, abin da danginmu in an ba su ba za su iya cinyewa ba. Kenan zan yi magana akan marhala guda uku. Farko, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa a addinin nasihatu. Qulna liman ya Rasulullah? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa amatihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa abokansa shi addini gabaki ɗayansa nasiha ne. Abin da yasa zan saki wannan harshen kai tsaye, saboda waɗanda muke magana a kansu 99 cikin 100 musulmi. Ya ce addini gabaki ɗayansa nasiha ne. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, gawa? Ya ce nasiha za a yi wa Allah, na biyu a yi wa manzonsa, na uku a yi wa Aimatul musulmi, wato shugabannin musulmi waɗanda da suke shugabancin kowa. Shugabancin nan ya kama ko da na mai unguwa ne. Saboda haka sannan sai suka cewa a ce ya Rasulullah, sai ku cewa sai a amatihim, wato kowa da kowa gama gari, kowa yana da buƙatar a wajenka ka yi masa nasiha. Wannan kenan. To zan ɗan ja layi a nan, zan yi dajiya akan wannan hadisin da na faɗa, duk da ba a buƙatar a tsawaita. A shugabannin addinin musulunci, shari'ar addinin musulunci bata ta hana a yi musu bore. Shari'ar addinin musulunci ta hana a ƙi musu biyayya. Wani hadisi da Buhari da Muslim suka rawaito shi, wanda Imam Nawawi ya zo da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bi su ma aqamu fikum salata, in dai suna yin sallah tare da ku, to shugabannin ku su kun bi su. Rasulullahi ke cewa illa an tarau kufuran bawaha, abin da yasa ba za ku musu biyayya ba sai lokacin da ku ga kafirci a fili ƙuruƙuru, to sannan ne ba a yadda ku musu biyayya ba. Duk abin da ya faru sai an masa biyayya. Wannan haka addinin musulunci ya faɗa. Shugabannin addinin musulunci ba za a yi musu bore ba. Sannan waɗanda suke faɗar kalmar zagi ko la'anta, ko kuma kowa ma in ka tsine masa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan tsino ko ba za ta faɗa a ƙasa ba. Allah ya tsine maka, ko Allah ya tsine wa wannan gwamnatin, ko Allah ya tsine wa wani abu nata, to wannan tsino fa ba za ta faɗa a ƙasa ba. Tafiya za ta yi tiryan tiryan tiryan, idan ta je ta samu inda ya cancanta ne tsinuwar, to ta zauna. In ko ba ta samu wajen zama ba, to za ta dawo kanka, wallahi sai ka zama tsinanne. Tilas ne wannan. Abin da ake tafiya, muna tafiya ne da baya da baya. Mutumin da zai tsaya la'anci wannan gwamnatin, sai ka samu kuskure 999 a gidansa wanda bai sanya zai gyara shi ba, amma yana zagin gwamnati ko yana zagin Muhammadu Buhari, ko bai san ma me Allah ya ce ko an fusukum wa alaikum nara, bai sani ba. Kamar yadda dan uwana yake faɗa yanzu dangane da tara dukiya, to in za mu tara dukiya mu tara duk abin da za mu yi, amma mu sani Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya kwana biyu bai ci komai ba. Sayyidatuna Aisha matarsa radiyallahu ta'ala anha ita ce take shafa cikinsa da daddare dan ya ji nauyi a jikinsa. Dan mu san cewar wannan duniyar da tarin fa da muke fa ba komai ba ne, aikin banza ne. Tana kuka tana cewa bi abi anta ummi ya rasulullahi, na ba da fansar uwata da ubana a gare ka, ka roki Allah ya baka abin da zaka ci mana. Annabi sai ya ce mata ya Aisha, wa mali lid duniya, ina ni ina duniya, hiya darun mala dara lahu, gida ne na mara gida, ita duniya gida ce ta mara gida. Manya jama'a man la aqala lahu, yayi daidai da abin da ɗan uwana ba, wanda duk ike tara ta to ba shi da hankali, kenan ba mu da hankali. To a yi dai mu gani. Your Excellency, na ce zan taƙaita, duk da akwai buƙatar a faɗi wasu magana, amma za a bari su ko zama na biyu za mu faɗi su kuma aimatul musulmi na abin da yake kansu. A za mu faɗi amatul musulmi na su kansu musulmin gaba ɗaya me yake kansu, don a ji kuma mu ji hanyoyin da za a gyara musu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka yi magana, mun haɗa wannan wurin ne domin mu samu mafita dangane da abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya a wannan ɓangare namu na arewacin ƙasar nan. Kamar yadda kuka sani, akwai manya-manyan jihohi a arewacin nan wanda yake sun riga sun ginu tun early 70s, suna da kamfaninnika muhimmai wayanda kuma Daga kudanci ma zuwa ake ana moran mu. Dan zan iya tunawa a nan 'yan shekarun baya 20 zuwa 20 da na yi imanin cewa akwai kamfaninnika kafin dawowar wannan siyasa ta 1999 wanda suna gudanar da ayyukansu, kuma aƙalla akwai kamfanin da a nan arewa yana da mutum mai sunan mutum 14,000. Wayannan kamfaninnika suna gudanar da harkokinsu ba tare da wani tsaiko ba, tun kuma a early 70 suke harkokinsu. Amma a wannan ƙadamin da aka shigo na siyasa kuma, maimakon abin ya gaba, sai abin ya dawo kuma yana yin baya. Wanda zan iya tunawa a 90s za ka ga cewa ma'aikacin gwamnatin jiha albashinsa bai kai na ma'aikacin gwamnatin, what do you call it, ma'aikacin gwamnatin jiha ba, saboda ma'aikacin kamfani albashinsa ya ninka na ma'aikacin gwamnati. In ka ce ka zo ka yi aikin gwamnatin jiha, za a ce ma me a ciki, albashinsa bai kai na ma'aikacin kamfani ba. Amma yanzu saboda an riga an durƙushe kamfaninnikan, ana sane aka kashe kamfaninnikan. Domin me? Domin wani biyan buƙata. Sai kuma a taru wai mun zo muna baza babbar riga, ka kira mutum sanata, honorable, ka zo gidansa ka zauna tun safe, kowa sai ya gama ganin ka a ƙofar gidansa, ka zo maula, sannan ya fito ya ce kai haƙuri da Allah ka dawo gobe. Sai ka yi kwana 3 kana zuwa sannan a baka na ragon suna ko ₦5,000. Kowa ya gama ganin ka a garin nan. Na ce amma da kamfanin nan in kana aiki a su, private hospital suke biya maka larura ka na shekara, na wata ɗaya zuwa shekara ɗaya. In kana larura, kamfani ne ke ɗaukar ɗawainiya. Menene dalilin da yasa ba za a je a ga menene matsalar wayannan kamfanin ba a dawo da su? Wanda ni na san matsalolinsu saboda ni a mai unionist, I'm once a comrade. Saboda haka matsalolinsu shine wuta, ruwa, black oil. Menene ba zai sa gwamnati ta mai da mahimmanci na jihohi ko haɗa hannu ne a yi ba, a zo a tabbatar an samo wa kamfanin wuta? Bari an ba da misali. Wannan tabarmar ledar da ake yi, duk Najeriya babu inda ake sai da zaren tabarmar leda wannan polyester 24 by 3 polyester sai a Kano. Duk wani kamfanin tabarma da ka sani, na maka ittifa'in cewa a Kano ake zuwa ake sayan wannan tabarma. Universal Spinners ne kawai suke sai da wannan zaren. Yau ko sai dai ka je waje ka sai zaren da zaka sa a cikin tabarmar leda wannan farar. Yau babu wannan kamfanin, babu wannan harka, babu wannan mu'amala. Idan kana neman offer yanzu, sai ka tashi ka miƙe ka sai, in fact, kafin ka tabbatar ka samu aiki ma, ba ma dogon kafa ba, in ma da dogon hannu ne sai ka yi kafin ka samu aiki. Wannan ɗan kaɗan na taɓo maka ɓangaren wannan. Na dawo kan shugabannin kamfanin. A kamfani ɗaya za ka je ka tadda ƙwara guda huɗu, ƙwara biyar, za ka tadda, sorry, za ka tadda India huɗu, Chinese uku ko Chinese biyu. Ko in ka haɗa a wannan ƙadamin, Kano tana da ƙwarori da indiyoyi over 5,000. Don me dalilin da ya sa ba za a tashi international airport ba? Kowane sati sai an yi tafiya a Kano, kowane sati sai jirgi international ya zo Kano. 'Yan kasuwan mu kaɗai ba za su iya zama international ba. Saboda haka daina cewa wai wani shugaba ne ko wani wane ne wai shi ne ya sa aka mai da airport ɗin Kano domestic ko wani abu makamancin wannan. A dawo da wayannan ƙwarorin da su da iyalansu. In ba su tafi hutu ba, iyalansu na zuwa hutu. In ba haka ba, ku je ku bi record ga lokacin da ƙwarorin suna nan da indiyoyin suna nan suka cika garin, harkoki ba sa tafiya.